Waɗanda suke barin jam'iyyar da suke cikin yanzu, kowace, ba wai sai ita PDP ba, suke komawa APC. APC ba rikici ne? Akwai rikici a ciki. Kuma wadda ta yi maka ciki, ta yi maka goyo, ai bai kamata kawai dan an samu matsala kai tsalle ka batta ba. To in ma ka ce bari za ka yi tsalle ka batta, to waɗanda kuma kai da kanka ka ce azzalumai ne, ya kamata ka koma gurinsu? An yi wani ɗan siyasa Inyamuri, Orji Uzor Kalu, ya yi gwamnan Abia. Jam'iyyar su ɗaya da Obasanjo, PDP. Shi ya ci gwamna, Obasanjo ya ci shugaban ƙasa. A ƙarshen tenuwar Obasanjo sai ya so ya tazarce zango na uku, kowa ya san wannan. Aka yi ta fafatawa dai aka kada Obasanjo, bai samu nasara ba. Obasanjo ya ƙarfa ƙarfa a jihar su ta Abia, tunda yana jin haushi su ba su goyi bayan ya zango na uku ba. Da ya tashi fita daga PDP, tunda Obasanjo ya sa lokacin an duka exco duka wane ne ba nashi ba ne. Da ya fita daga PDP, ba komawa wata jam'iyya ya yi daban ba, sai ya kafa tashi PPA ko Progressive People Alliance, kuma ta zauna da kafar ta daram, ya kuma ci zaɓen gwamnan jihar. Idan mutum yana ganin yana kan kujera, jam'iyyar da yake ciki akwai rikici, zai batta, to shikenan. Amma ka kafa taka mana, sai ka nuna ƙwarin ƙashi cewa i lallai ka yi wa mutanenka abin da ya kamata. In kai musu abin da ya kamata, ai za su zaɓe ka. A Najeriya ban tsammanin an yi guguwar siyasa da ta wuce guguwar da aka yi shekara ta 2015 ba. Amma a wannan guguwar, gwamnan jihar Gombe na lokacin sai da ya sake cin kujerar shi. A wannan guguwar duk arewa ta koma hannun APC, amma shi ya fito a wata jam'iyya daban ba ta APC ba kuma ya ci. Saboda me? Saboda mutanen jihar sun ga abin da ya musu, sun ga aikin da ya musu, suka zaɓe shi, suka ƙi bin wannan gayyar. Saboda haka mutum ya duba abin da aka mushi na adalci da na mutunci, kada kawai ka ce za ka bari. Shi yasa ya kullum nake cewa a siyasa a Najeriya har yanzu, in dai siyasa ne, to ba ɗan siyasa irin gwamna Makarfi. Tun da ya shiga jam'iyyar PDP a 98 bai taɓa fitanta ba. Duk yanda aka kaɗa aka raya, in kai magana zai ce to me ta mishi? Ba ta mishi laifin komi ba. Ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata shekara 8, shekara 16. Sai yanzu da an samu matsala sai na bata cewa shi yana nan a PDP shi. Haɗaka ma bai da haɗaka ba, shi yana nan. Kuma Allah ya ta nuna misali, wasu su fita su dawo. 2006 Atiku ya fita, 2010 ya dawo, Saraki ya fita ya dawo, wane ne ya fita ya dawo, yana nan dai ya zama kusa mai laifin zaune, a tafi aje a dawo a same shi. To haka ya kamata a yi. Kuma akwai 'yan siyasa da yawa da suke da irin wannan. Da aka ki ba wannan, ya yake da suna, wannan Peter Obi, aka ki ba shi takara, ya ga ba za a ba shi takara a PDP ba, sai ya fita ya je Labour Party. Ƙuri'un da ya samu na shugaban ƙasa, ina ganin kamar ma sun fi na Atiku ko shine kamar ya na biyu ko. Ka gani, sabo jam'iyya ya koma. Ba inda za ka ɗauki Peter Obi ka haɗa shi da Atiku, wallahi babu. Atiku ya fi shi kuɗi, ya fi shi sanuwa, ya fi shi riƙe mukami, ya duk wani abu in dai ma'auni ne kai naka, to Peter Obi bai kama kafar Atiku ba. Amma kuma ya nuna ma Atiku cewa ni ma fa ina da nawa jama'an, gashi kuma wanda kowa ya ba kowa tsoro, kowa ya ɗauka ma zai iya cin shugaban ƙasa. Dan kaɗan ne ya rage tsakanin shi da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu. To kada mutum ya zamanto auka furan mai butulci. Butulci ba kyau. Ka bari sai abu ya kai yanda e lallai ba yanda za a yi. Sun ce wa PDP abin da yasa suke barin PDP da wasu wanda suke barin wasu jam'iyyu, wai dalilin su shine ita wannan jam'iyyar rikici yayi yawa. To inda ka je din ma da rikici, alafil fitina ta saka ne, ka fada wani sabon rikici ne ma. Allah ya sauƙaƙe. Ko dai abin da ka faɗa akan waɗanda ka koma gurin su da can ƙarya ka musu, ko kuma yanzu kai ma ka yadda azaluman ne, ka koma a zalunci da kai. Cewa gwamnan Zamfara da ya koma jam'iyyar APC ya fita daga PDP, shi ya zo yana zargin gwamnatin APC ta tarayya ta Bola Tinubu, tana cewa gwamnatin APC ta tarayya ta bar Zamfara ana kashe mutane, ana kaza, ana kaza, saboda shi yana PDP, su suna APC. An yi haka ko bai ba? Kai ne ɗan siyasa, na san kaji. Ya ce gwamnan jihar Zamfara da ya gabata, Bello Matawalle, ya ɗauki nauyin wasu ɓangarori na 'yan ta'adda, yana musu alhairi, yana kaza, yana musu kaza, 'yan ta'addan. Saboda haka shi sanya ta'addanci a jihar Zamfara ya ƙi ƙarewa. Saboda haka yana zargin gwamnatin tarayya, yana kuma zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle. Ya kuma zarge shi ya yi babakere da dukiyar jihar Zamfara, har akwai motoci da shi Bello Matawalle ya ɗauke na jihar Zamfara ya kai gidan shi. Kuma gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi saboda shi ɗan jam'iyyar APC ne. To shi ya ci gwamna a PDP, ba zai ma jam'iyyar PDP butulci ba, sai kuma an so motocin nan ya kuma je ya amfani da ƙarfin iko a matsayin shi na gwamna, aka je aka ɗauko motocin aka dawo da su. Saboda haka shi sanya ba zai koma gurinsu ba. To sai yanzu ya koma gurinsu, ai to zai zama ɗayan abu guda biyu kenan. Ko dai abin da ya faɗa a baya, gwamnatin tarayya ta bar ta'addanci ya ta'azzara a jihar Zamfara saboda shi yana gwamna ɗan PDP ne, ƙarya ne kenan. Magana shi gwamnan jihar Zamfara na da, ministan tsaro ƙarami na yanzu, yana taimakon 'yan ta'adda, ƙarya ne kenan. Ko kuma ya koma gurinsu shi ma kenan ya bi layinsu, ya zama cewa shi ma za a ci gaba da ta'addanci a Zamfara da yawun shi, za a ci gaba da kashe mutane a Zamfara da yawun shi. Wannan shine gaskiyar magana kenan.